أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka na ranar Asabar, wanda har yanzu muna cikin hidindimu na sallah, wanda ‘yan uwa ina ba ku haƙuri kamar yadda sanarwa ya gabata dangane da goron sallah da na ɗau alkawarin zan ringa kawowa insha Allahu, wanda goron sallah na ɗaya ya gabata akan Prof, wanda akwai mutane kamar uku nan gaba kenan. Akwai Shatima Almiskin, wanda shi ma zan zo in tattauna akan ƙadiyarsa. Sa'an nan akwai wani Daktor Almuhajir, shi ma zan zo in tattauna a kansa. Sa'an nan akwai zazzafan martani ga Munir Adam Koza akan anwa'u tauhid, wanda insha Allahu zan gabatar muku. A gurguje yanzu, kamar yadda kuka gani, ina hanya ne na tafiya, wanda haka mun ɗan tsaya wani waje kawai sai na ga Abbas Sadauki ya fito da shi da wa'insu yara suna surutu. Farko, Abbas Sadauki, na san ka, ka san ni, kuma na san abin da kake faɗi, ka san abin da nake faɗi, kuma ka san me na karanta, na san abin da ka karanta. Yawwa, da haka ina ganin kakar Prof kuskure yayi. Wallahi ko Prof ne ya zo gabana, wallahi sun matallahi ba zai iya kare kansa bisa wannan kuskuren da ya ba. Kuskure ya kuskure yayi. Don haka ku daina zuwa kuna yaudarar jahilai, kuna faɗin maganganu a gaban jahilai. Ku zo gabanmu mu ku faɗi. Ka je ka tara yara, yara kuna sumbatu, kuna tsomo baki gurin abin da ba ku da ahaliya na magana. Arabic ko ka karanta, ku je ku yi bayani akan Arabic. Ku daina tsomo baki cikin addinin Musulunci. Yana da kyau daidai wannan gabar na yi wa mutane bayani saboda suna yaudarar jama'a. Mu sani cewa ilimin addini ɓangarori ne, akwai takhassus daban-daban. Kamar yadda ka san idan aka ce boko, abu ne wanda yake a dunkule. Don haka a cikin boko kakan iya samun science, kakan iya samun English, kakan iya samun agric, kakan iya samun waɗansu abubuwa, waɗansu courses wanda ake karanta. To haka a sha'anin addini ma yake, kakan iya samun waɗansu courses a ƙarƙashin ilimin addini. Amma wanda duk a cikin sha'anin addini ya fi morewa shine wanda ya karanci abin da na karanta, shine shari'a. Kun ga kwalina, wanda duk wanda yake kan social media ya ga kwalina, ya san abin da na karanta. Shari'a na karanta. Dukkanin ɗalibin shari'a ya fi kowa morewa, saboda in ka ce shari'a, kalma ce wacce ta nannaɗo, ta tattaro ilimai da yawa waɗanda suke da ta'alluƙi da shari'ar. Dole a matsayinka na ɗalibin shari'a sai ka karanci lugha, wato ma'ana al-lughatul arabiyya, dole sai ka karance ta, ɗaya kenan. Sai ka karanci ilmul hadis, ilmul jarhi wa ta'dil, sai ka karanta. Sai ka karanci wannan mustalahul hadis, duk da yake kusan ilimi ɗaya ne, amma ilmul jarhi wa ta'dil shi kansa wani kutsawa ne a cikin ilimi na mustalahul hadis. Sai ka karanci abin da yake da Alƙur'ani, sai ka iya karanta Alƙur'ani, sai ka karanta tafsirin Alƙur'ani. Sannan akwai ilimai dai da yawa Wanda a ƙarƙashin shari'a duk sai ka karanta. Ɗalibin lugha ba lallai ne ya karanta waɗansu ilimai wanda ɗalibin shari'a yake karantawa ba. Lugha kuka karanta, muna sane da ku. Lughan ma da kuka karanta irin ta yaudara, don mu wanda ba a nan muka je muka yi karatu ba, wanda mu ba Hausawa ne suka karantar da mu ba, muna kallon ku waɗanda Hausawa suka karantar da ku a BUK, a ABU, wallahi muna kallon ku a wasa kuke, ba karatu kuke ba. Don galiban jami'o'i waɗanda suke nan gida, jami'o'i ne wanda kaɗan ne bambancin a ce da Hausa ake karantar da kai. Mu kuma waɗanda suka karantar da mu sun karantar da mu ne da Larabci, sun fahimtar da mu ne da Larabci, sun sa mun yi ta'ammuƙi a dukkanin wa'insu ulumu wanda suke da ta'alluƙi da wannan shari'a. Don haka ku tsaya a inda kuke, ku daina wa mutane shishigi, kuna yaudarar jama'a, kuna karanta lugha wanda ana yi muku da Hausa Hausa da Larabci Larabci, babu wani fahimta, saboda waɗanda suke koyar da ku su kansu ba su yi ta'ammuƙi a cikin lugha ba kamar yadda waɗanda suke wato Larabawa suka yi. Shi yasa ka zo ka tara yara, kun zo kun zauna ku ne mutane surutu, irin ku ne suke ɓata addini. Kowa ya tsaya a mahallinsa. Shi yasa ake cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Duk wanda yayi magana ba a fanninsa ba, tabbas zai zo da abubuwa na mamaki. Har yara suna cewa wai ijtihadi, prof ya kai mujtahidi. Yanzu da za ka tsara yaro ka ce mai shurutul ijtihad, ka tsare shi, wallahi sun matallahi ba zai sha ba. Jahilai ne ku a wannan fannin, don haka ku daina sa mana baki. Lugha kuka karanta, Islamic kuka karanta, rabi da boko rabi da Arabiya, ku daina tsomo baki. Ku ne kuke ɓata addinin Allah don ba ku fahimci ma abin da addinin yake ciki ba. Ba shari'a kuka karanta ba. Har sun zo sun zauna, ina jin ɗaya daga ciki yana cewa wai ai wane me ya karanta, wane. In ana cewa wane me ya karanta, bakku da bakin magana ta nan, don ku wannan lugha kuke karanta. A ilimin addini jahilai ne ku, a ilimin shari'a jahilai ne ku. Don haka abin da nake muku tahaddi shine, idan ka isa Abbas Sadauki, da kai nake, saboda kai ne na ga kana iƙirari, kana nuna cewa kai kana da ilimi. Wa'annan yaran ba sa'annina ba ne, amma kai ɗin zan zauna da kai bisa larura, saboda na ga kana ɗago kanka, kana yo leƙe, kana nuna kai kai ne, kana amfani da wa'insu alfaz na usulul fiqh, kana nuna ka sani. To kai nake wa tahaddi, wallahi prof kuskure yayi, wallahi abin da prof ya faɗi kuskure ne. In kuma ɗariƙa ta haifi ɗa, kowaye ya fito mu zauna da shi akan ya kare wannan abu na prof. In ya isa, ka fidda sanarwa a fedin Sarki Zaki. Kai Abbas Sadauki, ina yi ma da kai nake, ka fito. Kawai kuna zama kuna ɓata addini. Ku tsaya a inda Allah ya tsaye da ku, ku tsaya a mahallinku, a bigiranku. In ana maganar lugha, wallahi ma bai cancanta ku sa baki ba, dan ba lugha ko ka karanta haƙiƙanin lugha ba. Lugha lugha, Hausa Hausa, Turanci Turanci, anan kuka zo kuka yi a BUK, amma kuna tsomo baki cikin abin da ba ku da masaniya. Wannan bai kamata ba, wannan kuskure ne, kuma prof kuskure yayi. Raddi na da nayi, ai duk ciki duk kun ji, duk wanda ya ce bai ji ba ƙarya yake. Raddi na da nayi, in ɗariƙa ta haifi ɗa, ya je ya ɗau raddin, ya danna muryata, ya yi min raddi. Duk cikin ku har yanzu babu wanda ya iya ya yi jara'a ya je ya tattauna abin da na faɗi. Duk kallon ku nake tsaf, duk kallon ku nake tsaf. Don haka wannan abu da ka zo kana yi, ka tara yara, ba zai fushe ma ba. In ka isa ka fito, ni da kai Alkanawi ina magana, kana ji na, kar waɗanda kake tare da su Suna ji na kar, ba irin yanda kake ba. Wani ya bugo ma waya saboda kaga ɗan taushi-taushi, sai ka ringa yin magana kana eh zan ɗauka, ka sani fa ina ɗauka, sai an gama sai ka fito ka yi posting ɗin muryan me shi, ba a san waye shi ba, ba a san inda yake ba, ba a san mustawa nasa na ilimi ba, ba a san malami ne ko ɗalibi ba, jahili ne ko ba wannan ba, sai ka ce wai kana tattaunawa da shi kun yi muƙabala. Ni Alkanawi nake ma magana, in ka isa ka fito akan wannan magana ta Prof. Har yau har gobe ina kai, Prof kuskure yayi, kuma wallahi duk ɗariƙa ban ga ɗan da ya isa ya ƙwace shi a hannuna ba. Da kyau, kar ka ji ni da kyau, ban ga ɗan da ɗariƙa ta haifa wanda zai iya ƙwatar Prof a hannuna ba, wallahi bai isa ba. Kuma ina tahaddi, in ka isa ka fito a cikin motan nan, in ka isa, abubuwan da Prof ya faɗi, wallahi ban ni da buƙatar na koma gida, ban ni da buƙatar na yi bincike. Wallahi a yanzu a nan za mu tattauna da kai in ka isa, a yanzu a nan live, ba ni da buƙatar ɗauko komai a gida, don ka sani cewa ba wai a'a zuwa wai muke ko ba mu da ahaliya kawai muke sa baki cikin addini ba, shari'a muka karanta. Kaga kwali na, kai Arabic ka karanta, Arabic ɗin ma kai sai yanzu ma ka gama, amma kun zo ka tara yara kuna tsomo baki cikin abin da ba ku da ilimi a kai. Daga an magana ku malamai kun naɗa kanku, ba ku karanta ba, ba ku fahimta ba. Tun daga sanda ni na fahimci cewa kai kam Abbas Sadauki, cewa kai baka fahimci komai ba a karatu, tunda a fejin sarki muka haɗu da kai, na yi ma tambaya cewa matsayi ɗaya cikin aljanna waye ba Sheikh Ahmad Tijani, ka ce wai Allah ne ya bashi. Sai na ce ina wujja? Wai a'a, ai Allah ne ya bashi, shi kuma ya zo ya bayyana. Da haka ni in ban yadda ba in ka dalili. Tun daga sannan na san cewa kai baka san abin da kake faɗi ba. Wallahi tun daga sannan na gane cewa tinkiya ce ta shigo da fatar kura cikin jama'a. Ka tabbatar da abu, ka yi iddi'a'in abu, kuma ka ce wanda ya musa shi zai kawo wai dalili. Don girma Allah ka duba wannan. Shi yasa na zancen Prof ya yi kuskure, kuma ba ku isa ku kare shi ba. Kuma zan zo, Prof ya saki wani bidiyo, duk da yake duk falsafa da Prof yake kar muke kallonsa mu ɗalibai. Ya zo a wannan bidiyon, zan zo in zauna a kansa. Wato haka in baka fahimci alfaz nasa ba, sai ka rantse cewa bayyana kuskurensa yayi, sai ka rantse da Allah nadama yayi, amma ba haka yayi ba, wai sharhi yayi. Ita ƙarya haka take, sunanta ƙarya. Yayin da kai ba daidai ba, ka ƙi ka yi jara'a ka bayyana kuskurenka, ka tsaya kwaskwarima, wallahi ƙara waɗuwa kake wanwar. Bambancin malamanmu da malamanku kenan. Mu malamanmu ba sa jin kunya su ce sun yi kuskure, wallahi ba sa jin kunya, ba sa shayi su ce mun yi kuskure abin da muka faɗa jiya, ba sa shayi, ba sa jin kunya su ce an mana gyara, wallahi. Amma ku kalmar ta ne muku nauyi. Prof ya fito ai ya saki wani bidiyo, wallahi wannan bidiyon na ajiye shi, duk da cewa akwai wata gaba a zantukansa da zan tattauna a kai. Akwai kuma yayin da wa'insu suke zata wai nadama yayi, yayin da wa'insu suke zata cewa a'a ya fito ne ya bayyana kuskure yayi, cikin alfaz ɗinsa zan zo in bayyana na fito da abin da yake ciki, saboda yana magana ne da ɗalibai. Kuma alhamdulillah, yanda wallahi na ji daɗi shine saƙo yana kai masa, saƙo yana kai masa, alhamdulillah. Tunda har ya fito yayi magana, kawai kalma ɗaya zai faɗi, kawai an bau wajen, ya ce abin da na faɗi kuskure ne, kawai shi kenan. Amma ya tsaya yana ta wata falsafa yana bayani. Zan zo in tattauna akan maganar da ya yi, amma wannan saƙo nake baka Abbas Sadauki, kai da kai nake, ka fito. Wallahi Prof kuskure yayi, Prof abin da yayi ba daidai ba ne. In kuma ɗariƙa ta haifu a.
Akwai wani ɗa da zai yi jara'a ya ɗaga min ɗan yatsa ni Alkanawi, wallahi sai na karya ɗan yatsan da dalili. Ina kira, ina tahaddi, ina tahaddi. Kun san inda ake samu na, kun san wayana. Wayana da ka gan shi a social media ya fi leda, ya fi leda sauƙi akan hanya. Kun san inda za a yi ku kirawo ni, kun san yadda za a yi ku tattauna da ni akan wannan ƙadiyar. Don haka wannan ka zo ka tara yara kuna surutu, kun karanci Larabci a BUK, kun zo kuna yaudarar kanku, kuna yaudarar jama'a, kuna ɓata addini. Shari'a ba kayanku ba ne, lugha shine kayanku. Don haka ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, ku zauna inda Allah ya zaunar da ku, kar ku yi shishigi, kar ku yi shishigi. Ke sa wa'annan yaran da ka tara suna bayanin ijtihadi, yaro jahili bai gama fahimtar abin da shi yake yi ba, ballantana ya tsallaka. Kuma wannan addini kuke wa wannan zaluncin. Wanda ya karanci English shine lugha. Wanda ya karanci English, ba yanda za a yi ka karanci English language kawai wani mai science yana magana ka zo ka ringa tsomo baki. Me yasa sai Musulunci ne kuke wa haka? Ka karanci lugha, ba shari'a ka karanta ba, ba usulul fiqh ka karanta ba, saboda shishigi sai ka tsomo baki ana maganar ijtihadi. A maganar ijtihadi lugha ne ake karanta wannan, ko a ina ake karanta? Shi yasa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk abin da baka san shi ba ka tsoma baki, in ba haka ba za ka ɓata ka ɓatar. Prof kuskure yayi, kuma na sa magana prof a fefe, duniya tana ji. Na kuskurantar da shi, na naƙasha shi, kuma na buɗe layin waya, kuka gama kiraye kirayen ku, ba wanda ya sai ya tanka min. Kada wani ya ce a ai Alkanawi su ba sa'anninka ba ne. A'a, digirin ma ai baka jima, a yanzu kake ƙarasawa digirinka a lugha. Kuma ni kuma haka, shekara ta nawa da gamawa, shari'a kuma na karanta, fage na ka shigo. Kada wani ya wawaitar da hankalin wani ya ce a ai shi Alkanawi ba sa'ansu ba ne. A'a, lugha ka karanta kai digiri, kallon ka nake kar. Ni nawa digiri ɗin farko ba a lugha ni ne ba, a shari'a na yi. Kuma kafin ka gama na gama, kafin ka kai gurin na kai gurin, kafin ka sani na sani. Yawa, don haka ka ji da kyau, in ka isa ka fito. Prof kuskure ya yi, kuma na kuskurantar da shi, na shiga ne masa raddi, raddin ya yoyu, kuma har yau har gobe ko shi ya fito wallahi bai isa ya tura wannan raddin ba. Ya fito ya yi wa'insu bayanai, kai ka zaci cewa bayanai ne na cewa ya yi kuskure, amma masu hankali, ɗaliban ilimi suna jin abin da yake cewa, suna jin abin da yake cewa, suna fahimtar abin da yake cewa. Yawa, mu ba wai katakwaye ba ne da za a zaunar da mu kawai a faɗi, ko kuma balagaggun ƙadangaru kawai a faɗi ai mu ɗaga kai ai haka ne. Shi sa wannan bidiyon a yanzu haka ina da shi da ya fito yi wannan bayani, kuma yana gefe zan ajiye shi, yana gefe zan ajiye shi. Amma yanzu abin da nake tahaddi, nake kiranka, nake in ka isa ka fito. Wallahi baka isa ka kwaci Prof a hannun Alkanawi ba, in kuma ka isa ka fito. Shi yasa Prof a cikin maganarsa yana yin abubuwa wanda mun san abin da yake nufi. Wai kada a tanka, wai kada a tanka, wai masu raddi kada a tanka su. Bakku da waɗanda za su iya tanka mu ne. Yawwa, ba ku karantar da ɗalibanku kun ba su ilimi wanda za su yi jara'a su yi gaba da gaba da mu ba, wallahi kawai shi ne. Don haka ina baka goron gayya, in ka isa ka fito, ba ka je ka tara yara jahilai kuna surutu ba. A'a, ka fito live, gani ga ka. Ko yanzu ka shirya ka fito ka ga yanda zan yi da kai, wallahi sai ne wasan kura da kai. Kuma wallahi baka isa ka kwaci Prof a hannuna ba, wallahi baka isa ba. Ina gaya ma, ba wai ina alfahari ba ne, a'a, kafin na yi Prof raddi sai da na fahimci Prof ya yi kuskure, sai da na tanadi dalilan kuskurantar da Prof.
Kuma shi ma da ya fito ya yi bayanin, na ji bayaninsa. Dalilai na suna nan har yanzu bai rushe su ba. Dalilai na suna nan daren dam, har yanzu bai karkatar da su ba. Dalilai suna nan har yanzu bai motsa su ba. Don haka bayanin da ya yi ba wani bayani ba ne, la yughni min ju. Shi yasa wannan da Allah wanda yake da lamba ta ya gaya masa shi Abbas Sadauki ya fito ya zo mu zauna. Wallahi bai isa ya kwaci Prof a hannuna ba, ina ƙarawa, ina maimaitawa. In kuma ya isa ya fito mu zauna da ni da shi. Shi yasa kawai abin da yake faruwa kenan. Prof ya yi kuskure, ku tabbatar masa da kuskurensa. Mu daɗin malamanmu kenan. Idan sun yi kuskure ba sa shayi, ba sa kunya. Wallahi su fito su ce kuskure muka yi. Ai kai ka ce kuskuren ma kai shine ma ka cika, ba ka fito kai sumbatu ba, ka yi surutu, ka wai nuna cewa uwa kai ɗin nan uwa ai kayi nadama ne, amma a haƙiƙanin zancen ka ba nadama kai ba. A haƙiƙanin zancen ka baka karɓi kuskuren ka ba, fitowa kai kawai kai surutu. Da haka da Allah duk wanda yake da yanda za a yi ya kai wa Abbas Sadauki wannan saƙon ya kai masa. Ina jiransa ko yanzu ko an jima ko da daddare ko gobe ko jibi ko yaushe ya shirya akan magana Prof ya zo mu zauna da shi. Ai kun ji tahaddina. Shi yasa ku fito, ku daina zuwa kuna tara jahilan yara kuna surutu. Ba ku fahimta ba, ba su fahimta ba, ba abun kuka karanta ba, lugha kuka karanta, ku tsaya a lugha. Ku daina sa mana baki a cikin shari'a. Ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, ku zauna inda Allah ya zaunar da ku. Wannan shine kawai. Amma dole sai kun yi magana, dole sai kun nuna ku wa'yansu ne kuma ku ba wa'yansu ba ne. Na gaya ma kar nake kallon ka, kada wani ya ce a ai Alkanawi ba sa'ansa ba ne. Na sani digiri ɗin a yanzu kake gamawa, kuma lugha ka karanta, ba wai a'a wai zuwa kai ka karanta, wai ba a'a ba shari'a da na karanta ka karanta ba. Sannan kuma ni ba yanzu na gama ma digiri ɗina ba, sannan inda ne karatu ba nan kai ba, kai kayi karatu ne ba a wajen da ake cewa tsantsar karatu ake ba. Hausa Hausa, lugha lugha, turanci turanci, haka ka je ka karanci abin da ka karanta. Ni kuma da larabci aka koyar da ni, da larabci aka fahimtar da ni, waɗanda kuma suka fahimtar da ni da katira su ne suka koyar da ni. Kuma sai da aka jinjina aka yadda kai ka ga ai kwalina, kuma kowa ya ga kwalina, dukkanin abin da na samu kowa ya gani. Da haka da Allah ku daina yaudarar jama'a. In ka isa ka fito, ina gaya ma, ka fito, ka san namba ta. In ma baka san namba ta ba, duk ka duk kai ka zo nan shafin, ka zo nan shafin ka ɗau namba ta kai kira, ka gani yanda za mu yi da kai. Wallahi baka isa ka kwaci Prof a hannu Allah, baka isa ka kwaci Prof a hannun Alkanawi ba, wallahi wallahi baka isa ba. Shi yasa ka daina zuwa kana tara yara kawai, kuna zuwa kuna zagin jama'a, kuna surutu. Da na zo kan Prof, muryarsa na danna ya faɗi, na ɗau maganarsa na sa ta a mizani na ilimi, na warware ta, na yi kaca-kaca da ita, aka rasa wanda zai yi ya zo ya ƙwace shi. Amma sai dai ku zauna a fejinku, sannan ba za ku sa nambar waya ba, kawai sai dai ku ci ku ƙoshi ku zauna, ku zauna da ku da yara kuna surutu kuna zagin jama'a wai da sunan raddi. Shi yasa da Allah wannan ai sharing ɗin wannan saƙon, ina jiran ka ko yanzu, don kada ka ji cewa wai sai na koma gida. A cikin motar nan za mu tattauna da kai wallahi, saboda ba wai a'a kawai abin ba wai a'a a nan kwanye yake. Wallahi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. A ashhadu bi jahalin fi majlisin wa a ashhadu bi jahalin fi majlisin wa ilmiya fil baiti mustadani idza lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la yanfa'u. Da haka ka fito, ka daina tara yara kuna surutu. Shi yasa wannan sako ne nake baka, sako ne nake baka. Namba ta da Allah wanda ya san shi ya tura masa namba ta, ya kira na. In ka isa kai kira na ka ga yanda zan ma, ko kai magana wa Sarki Zaki a yau ɗin nan a cikin motan nan a yanzu, ko an jima, ko da daddare, Ko gobe a shirye nake, ina jiranka. Kawai ku fito ku ce yayi kuskure, shi ba ma'asumi ba ne, ko shi ya fito ya ce yayi kuskure. Ku daina yin dabaru. Shi yasa kalmar kuskure tana nauyi a bakunan ku da malamanku. Kamar mutum yana ganin in ya ce yayi kuskure, gazawarsa shi ya nuna. Kuma wannan ba haka ba ne. Wannan shine cika, shine cika a matsayinka na ɗan adam. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine wannan saƙon da nake da shi. Ina jiran ka kuma ko da yaushe.